Wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun an gano wani gida da makamai, wanda kuma a ƙarshe bayan an kwashe wa'innan makamai, sannan shugaban ƙasar Nijar Janar Tchiani ya sa a rushe wannan gida gaba ɗaya. Idan ba ku manta ba, cikin sati ɗaya da ya wuce baya, 'yan ta'adda suka kawo wani mummunan hari a ƙasar Nijar, inda suka kashe sojawa da dama, sannan kuma suka kashe talakawa, wanda wannan harin da suka kawo ya tada hankalin jama'a matuƙa. Duk da su ma 'yan ta'addan an kashe su da dama, sannan an kama wasu, wanda kuma daga baya aka gano cewar lalle wannan makirci na ƙasar Faransa ne, ita ta turo wa'innan 'yan ta'adda. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya shugaban ƙasar Faransa ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewar lalle yana tausaya ma ƙasar Nijar, wanda mutane da dama a wannan lokaci sun fito sun yi martani, inda suka ce lallai wannan shugaban ƙasar Faransa munafiki ne, yana son lalle ya yaudari shugaban ƙasar Nijar ne, a ƙarshe ya musu aika-aika. To sai gashi wannan maganan da aka faɗa yanzu ta zama gaskiya, tunda wa'innan dakaru da ya turo a filin jirgin sama wanda suka so su zo su lalata inda ake aje bama-bamai, to amma kuma Allah bai cika musu burinsu ba, sojoji suka samu nasarar kashe wasu, sannan kuma aka kama wasu, sannan kuma aka ci gaba da bincike, wanda a ƙarshe aka gano wani katafaren gida kusa da filin jirgin sama, inda a nan ne wa'innan 'yan ta'adda suka sauka suka aje makamansu, wanda kuma a cikin wannan gida akwai ma inda aka samu gaba ɗaya lalle sun binne wa'innan makamai, wanda kuma lalle gaba ɗaya haka aka shiga aka zaƙulo wa'innan makamai, sannan da motocin da suke aiki wanda a cikin wannan gida lalle duk an gansu, sannan kuma an yi amfani da babban mota na gwamnati mai rushe gidaje, wa'innan motoci gaba ɗaya an niƙe su an lalata su. To dama lalle abin da ya fi kamata kenan a ce ko da wani lokaci ana ɗaukar irin mummunan mataki akan 'yan ta'adda. Kaga duk wani wanda ke da gurin ya shigo ƙasa domin ya zo ya ta'addanci, to kaga idan ya ga irin haka dole ya ja da baya, ko kuma wanda yake ma a cikin ƙasan yana da gurin kuma ya je ya kai mummunan hari irin haka domin ya tada hankalin jama'a, to shi ma idan ya ga irin wannan faifan bidiyo kaga dole ya ƙoƙarin ya ja da baya. Amma ko da wani lokaci idan aka ce za a kama 'yan ta'adda a je a riƙe su, sannan kuma ko da an yi bincike an gano menene hakikanin gaskiya, ba za a tsaya a ɗauki mataki wanda ya dace ba, to kaga wannan ba ƙaramin shirme ne ba. To amma kaga irin wannan matakan da shugaban ƙasar Nijar yake ɗauka da Mali da Burkina Faso, lalle shine hakikanin mataki na gaskiya. Duk wanda aka kama shi da laifin ta'addanci ko kuma ya taimaka ma 'yan ta'adda, to lalle gwamnati ta murƙushe shi gaba ɗaya. Da duk inda aka ce lalle an samu wani guri inda suke aje makamai, ko gida ne ko ma ina ne wannan guri, lalle a rushe shi gaba ɗaya. Sannan kuma su ma masu iko da gidajen a kama su dukkaninsu a hukunta su. Abin da zai baka haushi, shi dai wa'innan shugabannin ƙasa uku sun yi wannan juyin mulki ne domin dama wannan matsalar da ake fama da ita na rashin tsaro a ƙasashen nan guda uku a samu a kawo ƙarshen ta. To amma har yanzu ana samun wannan matsala jefi jefi, lalle 'yan ta'addan nan suna kawo hari, kuma mafi yawanci zaka samu a'a wasu ƙasashe ne na can wanda ba sa son juyin mulki, ba su san mulkin soja, mafi yawanci lalle suke shirya wa'innan munafice munafice. Ko da wani lokaci mukan kira ga matasa cewar su daina yadda lalle ana haɗa kai da su, ana ba su wani kuɗi wanda bai taka ƙasa ya karya ba, domin a haɗa baki da su a matsayin su na 'yan ƙasa, lalle su ba 'yan ta'adda mafaka su zo su ɓarna a cikin ƙasa. Tunda dai kun san wa'innan 'yan ta'adda masu wa'innan gidaje lalle su ne suka ba su babban mafaka, wanda kuma inda ba ba su mafaka ba lalle ba za su samu damar da za su kawo wannan harin su yi wannan mummunan ɓarna ba. To amma duk da haka, tunda yanzu an samu nasarar gano inda suke, an rusa gurin, sannan kuma 'yan ta'addan da aka kama yanzu suna hannu, kuma kowa san cewa lalle za a yi musu mummunan hukunci, domin dai yanzu wannan mulki da ake na soja a ƙasar Nijar lalle an san ana hukunta masu laifi yadda ya kamata, ba wai irin mulki ne na farar hula ba wanda wani lokaci za a ga jami'an tsaro sun kama mai laifi, amma kuma a ƙarshe sai ka ga wasu sun zagaya sun ɗauki cin hanci sun bayar, wanda kuma a ƙarshe lalle za a saki mai laifi, wanda kuma kowa san cewa lalle mulkin soja ba a yin shi da wasa. In dai ka kuskura aka kama ka da cewar ka aikata laifi, to lalle fa sai an hukunta ka. Tunda kun ga da dama irin 'yan ta'adda irin wa'innan, wasu ma za ka ga lalle in an kama su ma ko kotu ba a kai su, take yanke ake bindige su. Wasu kuma lalle akan ba su domin a tsaya a bincike a samu cikakken bayani inda lalle suke aje kayan makamansu, kamar yanzu yadda aka kama waɗancan lalle da suka ji wahala a hannun sojawa, suka faɗi waɗanda suka ba su mafaka, sannan kuma suka faɗi inda suke ajiye makamansu. Dalilin da yasa kenan aka bi bayan ɗaya duka wanda aka sassa da hannu a cikin wannan al'amari, dukkaninsu aka kamo su, sannan kuma aka je duk inda aka san Suna aje makamai a cikin ƙasa wanda suka binne, aka tono shi gabaki ɗaya. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Gida wanga da anka rushe na kusa da filin jirgi, wanda 'yan ta'adda sun ka ɓoye shanta tana cike da bindigogi, wanda an ka gina rami an ka kurkuɗa bindigogi. Sai mun ga yanzu rushe shi da an ka, sai mun ga wanda za su yi ta su yi magana, sai mun ga sakarkarin da za su iya ta su yi magana su ce ba a yi adalci bangari ko tunda an ka haɗa kai da 'yan ta'adda an ka shigo da su har an ka turbuɗe kayayyaki bindigogi ƙarƙashin gida ko an gama amfani da su, yanzu asirin su ya tonu. Yanzu uban kowa baka ji tsik kaka ji. Lokacin nan munafukai suna kake jin da ka shiga TikTok suna za ka riga gani, saboda su ɗababbi na so riga da sun saba ce nan shi ne. Yanzu ba a yi musu adalci ba, dole na su kawo ɗayan ta'adda a rama musu abin da an kai musu, saboda su suna azzalumai, ba su son zaman lahiya duka duka. Yanzu to gashi na rushe gidan, motar da an ka amfani da ita an ka shigo da ita, an ka shigo da 'yan ta'adda, motar ma an mummurke ta. Sai muka ƙone tsinanne na zai hito shi magana. Sakarkaru dabbobi. Na rantsi da Allah, duk uban da ya san shi na cikin wanga, Allah sa kama dan banza, Allah tona asirin shi. Ku ci gaba da share.
Nigerian, a cikin attack ɗin da aka kawo a jiya, akwai wani matashi, wani gaye ya samu shi ma ya kama wani ɗan ta'adda, har ya samu ya cire mai kunne kamun ya ba ma sojawa shi. Na san kun ga bidiyon nan. Ni na gan shi, mutumin gayen Zabarmanci ne ke yi, mais ban san abin da yake faɗa ba. Har ya fito kunnen cikin wani abu sai da ya nuna. Yasa kun fahimta. Bidiyon ya yi yawo, mais ni na ga mutane ba su ɗauka sun kafe shi ba. Ni yanzu ya kubuce mun ne. Amma ga shi nan an yi publin shi, shi kuma kama abun da yake fata shine a yi intégrer shi cikin armée. Yasa kun fahimta. A yi intégrer shi cikin soji. Yana tambaya ga shugaban ƙasa da ya kamata a sa shi cikin, shi ma a ɗauke shi a yi intégrer shi cikin armée, ya yi combattre. Voilà. Irin wannan mutane su ne ake so ga ƙasa. Il faut que ka tabbatar da cewar abin da za ka yi wa, in dai za ka yi wa ƙasa, in dai za ka mutu dan ƙasarka, kawai ba za ka ji komai ba. Kuma saboda ƙasarka, saboda ka kare ƙasarka, in ka mutu, haka nan ne ɗan aljanna ne, jihadi, jihadi kai. Aha. Dan haka mutumin nan, ni na gan shi, ni na ga bidiyon ya yi ta yawo, amma mutane ba su ɗauke shi ba. Abun ne ba su fahimta ba ne, ba su fahimta ne ko ba su ɗauke shi. Ni dai na ga bidiyon mais kaman kunnen har ya fidda ya nuna gashi nan. Amma jan kunnen ja ne ma, ja ne ma kunnen. Amma na ga Zabarmanci ne ke, ban san abin da ya faɗa ba ne ba. Mais tabbacin gashi nan a nan ma an yi affirmer, Dépêche AES ma sai da ya affirmer da cewar ga abin da ya faru. Est-ce kun fahimta ko? Kuma insha Allah, vive l'AES, vive la patrie. Haka nan na ake so. Kuma muna kira ga shugaban ƙasa, irin wannan matasan wannan baki ɗaya a ɗauke mu a samu.
Na rantse da Allah, kaf cikin duniya ban taɓa ganin wata wawuyan mace dabba wadda ba ta san ciwon kanta a rayuwarta ba kamar wata. Wai ka diba ka gani wa. Wai yau ita za ta buɗe baki tana ce ma wani wai suna da vocal ɗin shi wanda inda mama shi ta yi mai vocal. Ke kina da bakin wannan ki buɗe baki kan wannan? Shi wannan da kike cewa ya hi ki daraja, ya hi ki mutunci kan idanun 'yan Nijar. Yau idan an ka ce mutane su zaɓi wanda suka so, na rantse da Allah wannan shina samun mutane fiye da ke. Ke yanzu wadda, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari mu haɗa miki da ke da kumandan Sharif, dukkan ku Allah ɗebe muku albarka. Na rantse da Allah, kumandan Sharif mai kawo ragon nan, Ubangiji Allah ɗebe mai albarka. Wannan dabba, ragon banza da yoyi. In dai baki ta ki fasta waɗannan vocal kana shi ba, ubanki ya kan tsama mu shi.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.
Ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.